Je jamhuriyar Nijar, hukumar koli ta sadarwar ƙasar ta fitar da sanarwa tana mai jan hankalin wasu 'yan jarida na ƙasar da ta ce suna saɓawa ƙa'idojin aikin jarida. Hukumar ta yi wannan kira ne ga masu aikata hakan da su daina. Sai dai a nasa ɓangaren, zauren 'yan jaridan na ƙasar na ganin hukumar ta yi azarbaɓi don ba huruminta ba ne ƙaryata ɗan jarida. Daga Yamai ga rahoton Cimaila Yusufu.
Hukumar ta CSA ta ce ta yi kashe da wani kashe ga wasu kafofin yada labaru da 'yan jaridu da ta ce suna wuce gona da iri ta hanyar yada labarun ƙarya da ba su da tushe balantana makama. Hukumar ta bakin shugabanta Dr. Kabiru Sani ta ce ta hakan ne kuma take nuna yatsa ga masu amfani da damar su ta 'yan jaridu wajen cin mutunci ko aibata wannan ko wancan, abin da ya ce ya saɓawa dokokin aikin jarida a wannan ƙasa.
Allah ma bai son a ci mutuncin mutum, balle bisa jarida, tunda shi ɗan jarida in ya gai gaskiya ko ba ta da daɗi sunanta gaskiya. To amma in kai ƙarya, ka gane ma ƙarya an yi ɓanna. Eh, shi ɗan jarida gaskiya ke gai.
Game kuma da labarun da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta da ma cikin wasu jaridu kan abin da ya shafi harkokin tsaron wannan ƙasa, Dr. Kabiru Sani ya ce abin takaici ne a ce ɗan jarida na irin wannan aiki.
Kwanakin ga sai tashin hankali ake, ana cewa za a aza base militaire Doso. Babu communiqué ko ɗaya na gwamnati da ya ce base militaire za a sa. Mu ga yadda muka sani ga ka'ida, gwamnati cewa ta za a ba sojawan mu horo, kuma za a musu wurin horon jihar Dosso. To yanzu mutane sun ce wai Doso ne za a aza base militaire, kuma yan jarida suna ta yaɗawa, ai ba yi adalci ba. Sai a rikita mutane, a zo a bai da ƙarya gaskiya, a tada tashin hankali cikin ƙasa. A zo a ɗauki wani mutum ya magana shi can ba ta da mahuja, sai kai ɗan jarida cikin wata intention ɗinka sai ka zo da gangan ka ce ai kaza kaza ne, kai ma ka san ƙarya ce.
Sai dai a cewar magatakardan zauren 'yan jaridu cewa da Maison de la Presse Suleiman Bara, ba hurumin hukumar ba ne na karyata ɗan jarida, nauyin da ya rataya kanta shine na ta hukunta ɗan jarida har yin buƙatar hakan ta taso.
Lalle gaskiya ne, ita wannan hukuma ta sadarwa ta ƙasa aikinta ne ta kula da yadda harkokin sadarwa suke tahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma ya zamana a wannan sanarwa hukuma ta ƙasa ta sadarwa akwai kuskure a cikinta, tunda ita ba aikinta ba ne ta huto ta ce in ɗan jarida ya ba da labari bisa kan wani mutum, ta huto ta ce wannan labarin ƙarya ne. A'a, ita babbar hukuma ce ta ƙasa wanda take da intin ta yi hukunci in ta ga wannan abin da aka rubuta laihi ya tabbata, sai ta yi hukunci. Ita hukunci ne take yi. Shi kuma mutumin da yake ga an zarge shi ko an mishi wani abu, iya da hanya guda huɗu a dokar Nijar wanda ya kamata ya huda kan shi haiki. Amma ita babbar hukuma ta ƙasa ba aikin ta ba ne ta huto ta ce wane abin da ka rubutawa ne ƙarya ce, ka mishi ƙage, ba aikin ta ba ne.
In ji shugabannin 'yan jaridun, duk wanda ya ji an ci zarafin shi ko an mashi ƙarya ko ƙage, akwai hanyoyi guda huɗu da ya kamata ya bi don kwato haƙƙin shi ko wanke shi daga ɓarnar sunan da ya ce ana mashi.